العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 30 ga watan Jumada al-Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1436, wadda bata zo daidai ba da 19 ga watan April ya 2015. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Kahfi ko? Allah na ba mu labarin 'yan uwa guda biyu, ɗaya kafiri, ɗaya kuma mumini. Shi kafirin yana ji da dukiyarsa, yana takama da dukiyarsa, har yana ta zubar da maganganu cewa bai ma yiwuwa ne ma a tashi alƙiyama, kayan ma za a yi ma dai aka je can masu lafiya launi. Shi mumini, bisa al'adar muminai, ba hayaniya ke gare su ba. Ya shiru sai da ya gama ɓaran masa tukun, sannan yake ɗauko bayani filla filla yana ajiye masa. In ba mu manta ba, mun tsaya kan aya ta 30 da nawa? Na'am, ku duba mu gani, da takwas ko a da tara? Ai ya cewa walaula iz dakhalta jannataka ko qulta ma sha Allah. Me ya hana da ka shiga ainihin lambanka ka ce aka Allah ya so, ba wata dabara, ba ƙarfi, sai abin da Allah ya yi? Me kun kai wannan? Ni kana ganin ba ni da dukiya, ba ni da yaya misali, kana ganin kai kafi ni. To za mu tashi da kaya ta 40 kenan ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها، وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Mumini ya ci gaba da ainihin nasiharsa, ya ce fa'asa rabbi, ta fayu fa Allah mahalicci na, an yi ne khairan min jannatika, ya bani abin da ya fi lambunka alkhairi, wa yursil alaiha husbana min as-sama'i, lambun naka kuma Allah ya aiko da azaba daga sama, fatusbiha sa'idan zalaqa, da lambun da abin da ya cikin lambun su koma ƙasa fayau, balma wadda idan aka tsaya tsantsi zai kwashi mutum ya faɗi a kansa. An fahimci wannan? Ma'ana bayan da ya masa nasiha, sai kuma yake masa wa'id, jan kunnensa da tsoratar da shi. Dama kullum wa'azi bishara ne da kuma menene da kuma nizara. Kamar mutum bishara kuma kai masa gargaɗi. Ce fa'asa rabbi, ta yi fa mahalicci na, An yu'tiyani khairan min jannatika, ya bani abin da fi lambunka ko a nan duniya ko kuma a lahira. Allah na iya ko bai iya? Shi ba lambu ke gare shi ba? In Allah ya ga dama sai lillinka abin da zai ba wannan mumini fiye da wannan lambun. Ai ba an ce dare dai Allah kan yi bature ko? To ya mini ba babu. A duk kowa dare dai Allah ke yin sa. Abin da zaka faɗi wannan ana ganin shi kamar wani mai tsarki ne haka ne, mai daraja. Ina ba fahimci wannan. Shi ne ke cewa Allah zai iya bani abin da ya fi ainihin lambuka alkhairi, domin ba dole dukiya wadda ake iya gani ita ce abin da tafi alkhairi ba. Ina ba fahimci wannan. Wani Allah ba zai bashi kuɗi ba, amma Allah zai bashi hadda alƙur'ani. Yanzu wanne bai ne alkhairi tsakaninku da Allah? Mahanga dai, mahanga ta addini, mahanga na hankali, hadda ta fi kuɗin, domin kuɗin suna iya karewa, hadda na karewa. Na sha gaya muku da yawa za ga mutum a ce wane yan fashi sun tare shi a hanya sun ƙwace kuɗin gaba ɗaya. Ana yi ko ba yi? Ka taɓa jin aka tare shi a hanya aka yan fashi suka ƙwace ko da izini 10 ne cikin haddasa? Ce inna lillahi wa inna ilaihi, yan fashi sun tare malam Isa hanya sun ɗebe rabin hadda. Bai yiwa. An fahimci wannan? Wani ba kuɗi Allah zai bashi ba, sai Allah ya bashi aya masu albarka, wanda duk wanda ya gansu sai ya ubansu addu'a. Ba ya fi kuɗi ba? Duk ɗan mai kuɗi ake gani a ubansu addu'a. An fahimci wannan? So alkhairan Allah na da yawa. Shi to ta yi Allah ya bani abin da ya fi lambunka alkhairi ko a nan duniya ko a lahira. Kai kuma lambun naka, wa yursil alayha husbana min as-sama, Allah ya ga dama sai ya aiko da giragizai, husbanan jamu ce ta husbanatun, giragizai da ke ɗauke da azaba daga sama. Idan aka sauko da giragizai da ke ɗauke da azaba daga sama, lambun ya akwai sauran labarin lambu? Ta yi Allah ya aiko da azaba daga sama a halakar da lambun gaba ki ɗaya. To a nan wannan yana mai mugun fata ne ko yana mai mummunan kyakkyawan fata? Na'am, gargaɗi ne. Amma ga shi wajen shi yanzu wannan jin haushi shi yake, ko ba ka da ba ne ba? Ai za ka lura da mutane ko a yau ne masu mulki, masu kuɗi, kana masu wasan ce to yana jin haushin mulkin mu ne, ko ba ka da ba ne ba? Malamai na jin haushin kuɗin da muke da shi ne, wai na musu gargaɗi. Ya ce to ta yi Allah ya aiko da giragizai na azaba daga sama, fatusbiha sa'idan zalaqa, lambun da abin da ke cikin lambun ya koma sa'ida. Abin da ke nufi da sa'idan, ƙasa fayau wadda ba komai a kanta, zalaka dan lalacewa ma ta koma tana da tsantsi. Ka samu lambu da tsantsi kuma kaga abu ya lalace ai. Ina fata fahimci wannan. Wannan yana masa gargaɗi ne, amma da yake ta bakin malam Bahaushe sai abin yayi daidai da yan amin. Akwai yan amin ko? Su waye? To kaji kana da aya da ta faɗi wannan kai? Cewa yan amin su ne mala'iku. Ba ka da ita? Gaba. Wa ke da aya yan amin? Yana wannan magana sai ta dace da abin da Allah ya nufa zai yi, domin shi bawan Allah ne na ƙwarai. Ina ma fahimci wannan. Shi yasa ka guji taɓa bawan Allah. Akwai waɗanda manzo Allah ya ce na rantse da Allah, akwai mutumin da za ka gan shi ash'af akbar, matalauci ne bai da ko sisi, ba kaya masu kyawu, ba kaza masu kyawu, amma la aqsama ala Allahi la abarrahu. Da ya rantse da Allah cewa Allah zai kaza, Allah sai ya kaza da ya barantar da shi. An fahimci wannan karatu? Nan wurin cewa Allah na aiko daga azaba daga sama, Allah ce to mun sa maki za mu aiko da azabar. An fahimci wannan karatu? Aw yusbiha ma'uha gauran, ko kuma ruwan da ke cikin lambun, an taɓa lambu ba ruwa? Ba ya ce fajjanna khilalahuma nahara ba, mun sanya ƙoramu a ciki, yake ce masa ko kuma ruwan da ke cikin lambun ya wayi gari gauran ya ƙahe, ruwan ya ƙahe ya tafi babu shi.
Falan tastati lahu talaba, ba za ka iya nemo ruwan ba. Idan babu ruwa a lambu, ga lambu ya tashi aiki. Da lambun da abin da cikin lambu duk lalacewa su yi. Ya ce ba abin da Allah bai yi. Wato mana yana ga ne in Allah ga dama zai zo da husbanin minas sama'i, azaba daga sama. In ya ga dama kuma ya zo da azaba daga ƙasa, yusbihu ma'uha gauran. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum faman ya'tikum bima'in ma'in. Gauran masdar ce a larabci. Idan aka zo da larabci aka zo da masdar a makwafin ismi suna, to yana ƙarfafa abin da ya fi a ce aw yusbiha ma'uha ga'iran. Ga'iran shine ismin din. An fahimci wannan? Sai ce aw yusbiha ma'uha gauran, ko ku a wayi gari ruwan ya kahe ya nutse, falan tastati lahu talaba, ba za ka iya samu shi ba. Ma'ana idan Allah ya ga dama sai ya zo da azaba ta sama, ko ya zo da ta kaina ta ƙasa. A ya ce wa al'umma manzo Allah ba haka nan ko ya faɗi haka ba? Ya ce? Na'am. Aha. Azaba min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dukum ba'sa ba'd. Allah cin ya ga dama yana da iko ya zo muku da azaba daga sama, a ɗora muku shugabanni azzalumai su yi ta muku bulala, kuna ihu suna cewa ku da imani. Amma nan kuna ihu suna cewa ba ku da imani, ku mutulu ne, duk ku alkhairin nan ba. Eh, an fashe wannan kada min fawqihim kenan. Ko ma Allah zo muku da azaba ta ƙasa da ku. Na da fashe wannan azaba ta ƙasa ma kala kala ce. Allah na iya jiwo ma azaba ta hanyar matarka, da kai da ita ba ke ƙasa ba kai ne sama ba, to sai da dinga gisa ma aya a hannu, kuma ta ce ma idan ka haihu sakani, ko baka isa ba. Allah mun duba, Allah kare mu da kare sa. Wata ma sai ta kira sunan mahaifiyarka, ce in wance da take lahira idan ita ta haife ka sakani. Sai da ya girgiza kai, hawaye su zubo, na sa abin da zan yi. Allah kare mu da kare sa. Allah ce wa uhita bi thamarihi, shikenan ko sai aka gewaye ainihin ƴaƴan itacen nasa. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai wayi gari yana buga tafinsa, alama anfaqa fiha, akan abin da ya ciyar a cikin wannan lambun. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, da lambun da ginin da sun riga sun rushe kawai gabaki ɗaya, ala urushiha, akan ainihin ginshikansu. Wa yaqulu, sai dinga cewa ya laitani, ya kai cona, lam ushrik bi rabbi ahada, da na sani da ban haɗa Allah da kowa ba. Da aka yi masa gargaɗi, mai wa'azi kuma wa'azi ce to sannu akar maka lahu. An fashe nan ba ka ke yi ba ga mutum wa'azi ce to shikenan, Allah ba da lada, ko da saura ne ka ji rashin kunya, ko da sauran wa'azin. Kai da jin kama mutum wa'azi ce ba da ko da saura ne, ka san bai yadda ba, bai ɗauka ba. Mai wa'azi shi kuma ƙa'ida kullum ya isar da saƙo ne, ka yadda ko kada ka yadda ba hannunsa yake ba, wannan ya rage naka. To shikenan sai Allah ya ce wa uhita bi thamarihi, sai Allah ya ce a gewaye ainihin itacen nasa. Ma'ana sai yake nuna mana malaman tafsiri cewa azaba ta zo da daddare. An fahimci na karatu? Azaba ta zo da daddare, kamar yadda azaba mutanen suratul qalam ita ma ta zo menene? Na'am, mutanen suratul qalam kuma ta su? To ya Allah ya ce? Na'am, ban ji ba, ban ji ba. A an riga gama kai shi fa hasba take kawo, an riga gama zama lokacin ya zama ta zo. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Sana ka zo naka fa asbahat kasarim. Mai gewayawa daga Allah ya gewaye lambun daddare. Ba idan Allah zai halakar da lambu ko zai kona wani riba sai an zo da ashana da fetur ba. Malakar na ce ya gewaya kawai, ce to ku ci wuta, shikenan. Shine wa uhita bi thamarihi, kan gari ya waye An riga an gewaye duk ƴaƴan itace da cikin lambun sun ƙone gabaki ɗaya. Ta za ce fa asbaha, sai waye gari. Kaga shi da dai zaka bin kenan. Da ya waye gari ya taho, yuqallibu kaffaihi, sai dinga ainihin buga tafinsa. Duk wanda kaga yana ta haka, me yake kenan? Yana mamaki. Shi mamakin me yake? Alama an faka fiha, ba mamakin konewar lambun ba, a'a, irin kuɗin da ya riga ya kashe akan lambun, an tashi a tuta iska. Da ma bai kashe kuɗin shi ba, ai da da sauƙi sauƙi ko? To ba kuɗi ba kaya. An fahimci wannan karatu? Shine fa asbaha yuqallibu kaffaihi alama anfaqa fiha. Yana ta mamaki, wannan cin asara ce gaba ɗaya. Ya manta lokacin da yake cika baki yake wa Allah girman kai. Ya manta yana cewa ma azunnu sa'ata qa'ima wa la in ruditu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Shine yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Lambun gabaki ɗaya da abin da ke cikin sun riga sun rushe gaba ɗaya. Ma'ana da a ce an yi tashin kaɗai suka ƙone, ƙasa tana nan lafiya lau, ai sai a ƙara dasa wasu ƴan itacen ko. To shi yasa ya ce khawiyatun ala urushiha, da saman da ƙasa duk an hargiza komai gabaki ɗaya, sun rushe akan ginshiƙansu. Sai Allah ya ce wa yaqulu, sai dinga cewa ya laitani, ya kai cuna. Me kenan? Nadama. A lokacin da nadama ba ta da me? Ya kai cuna, lam ushrik bi rabbi ahada, da na sani da ban Allah shirka ba. Laifuka sana da yawa, amma tunda babban laifi shine shirka, shirka ya fara tunowa. Ai da kana jannata huwa zalimun li nafsihi, ya shiga lambun yana mai girman kai. Girman kai ba laifi ba ne ba. Duk wanda ke son Allah ya nuna mai bai isa ba, ya girman kai. Girman kai na cikin laifin da Allah bai bari sai an je lahira. Tun a nan duniya sai ba kai ba kowa ba ne ba. Dan Allah kai girman kai ko da minti 2 ne ka gani, ka gani ku kwashe da Allah, sai ya wulaƙanta ka, sai ya kunyatar da kai. Wata 2 da suka wuce, wasu cewa suke da mulki, duk wanda suka taka ya taku, in sun balla ka ka bullu, in sun ga dama ma ba za ka shigo gari ba. Yau fa shi dan Najeriya sakare ne wani lokaci. Wai dan mulkin da aka dan bashi dan wani nan dan rukuni, aka dan bashi aro, sai kama cika baki. Wani kuɗi za a bashi, wani ma karatu aka bashi wa, karatun da bai wuce haka ba, karatun bai isa a buɗe shi a wajen malamai ba. Wajen a matsayin mu nan manyan malamai a ina kai da za a baka risala zaka kama jibi risala wannan, wallahi jibi za ka yi, ba wai ma mutasar ko mu dawwana ba. Ka san wajen malamai dan ka yi sarrafa risala ai da sauran karatu. Kamar ɗan Najeriya akwai cika baki, yana ganin shi wani ne. Allah sai ce to ku nuna mai shi ba kowa ba ne ba. Sai gashi yana nadama da cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya kai cuna da ma ban wa Allah menene shirka ba. To wannan ya zama to darasi a gare mu, duk inda aka ma nasiha ka ɗauka, wallahi zaman ka lafiya kenan. Duk kuɗinka, duk mulkinka, duk aka maka lahunka, ko ɗanka na cinka ya ma nasiha, inda gaskiya faɗi ka ɗauka, shi ne zaman ka lafiya da Allah. In baka ɗauka ba, to wallahi sai Allah kunyatar da kai. Don menene? Ba mai nasiha ke kallo ba, a nasihar da kanta waye ce a yi ta? Allah shi zaka kalla. In ba haka ba sai kai nadama, wallahi sai mutum ya da na sani. Dan da dama cikin ku nan matan ku za su yi muku nasiha, ku tada hankali. To sannu ke ma riga man Allah, wato ni ban ma san Allah ba. A'a. Ta ce ma baka san Allah ba ne ba, tunatarwa ce. Idan Allah zai kalli tsabage inda manzon Allah ya ce masa ya ayyuhan nabi ittaqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Dan Allah waye ba za wa nasiha ba? Da Allah ya ce manzon Allah ji tsoron Allah, sai ya hushi ce kamar ni, sai ya amsa sai ya bi. To mata kuma ta ba da ta ce to sannu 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 da karatu wannan islamiyya ma da kike zuwa, kaji kaga islamiyya ma ya mata tasgira. Wannan yar islamiyyar kaga daga nan ma sai ya ci wuya tukun. Cewa islamiyya yar islamiyya, in ka je gaban Allah sai ma azaba. Don a islamiyya alami ne na addinin Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
Duk abin da ya rabi addinin Allah girmama shi ake. Shi sa ba cewa musajid, ba cewa ɗan ƙaramin masallaci. Kuma kanta masallaci ba faɗi haka a musulunci. Ce akwai ɗan ƙaramin masallaci na a ba faɗi haka nan. Gara ka ce akwai wani masallaci na mura faɗi. A fashe na karatu ba a cewa musaihaf, ɗan ƙaramin ƙur'ani ba faɗi. Kana cewa da ɗan ƙur'ani mai ƙaramin rubutu ko mai ƙaramin bango, a ba ɗan ƙaramin ƙur'ani ba, dan alami ne na addinin Allah. To mata ka sai ta ma nasiha ce to wannan yar islamiyyar taki ma da kike ji da ita, to zan ma hana ki zuwa, tun da dai hakkin ke za ki karatun za ki ce mai ji tsoron Allah, wato ni shege ne dan iska kenan. Ka ji neman rigima, ta ce da shege, ta ce dan iska. A nasiha ce ba zai karɓa ba. To billahi allazi la ilaha illahu, ko matarka ce ta ma nasiha na gaskiya ba karɓa ba, sai Allah ya kunyatar da kai. Ko matarka ce, domin ka'ida Allah kenan. Ga wannan ba je ko ina ba, yana da dama ce ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya kai na dama ban haɗa Allah da kowa ba. Walam yakun lahu fi'atun yansurunahu, Allah ce bai da jama'a wanda za su taimake shi min dunillah, kuma bayan Allah. Wa ma kana muntasira, kuma bai zamanto wanda zai iya taimakon kansa ba. Walam yakun lahu fi'atun, kira Imam Hamza da Imam Kisa'i kenan. Sauran malamai walam takun lahu fi'atun, bai da wata jama'a yansuruna da su taimake shi min dunillah, kuma bayan Allah. Ma'ana lokacin da azabar ta zo ba wanda ya taimakon sa, ko da yana da yaya, ko da yana da iyaye, ko da yana da bayi, ko da yana da jama'a, idan azabar Allah ta zo zai iya tare ma? Ba mai iya tarewa. Wa ma kana muntasira, shi ma bai iya taimakon kansa. In ka ji mutum na wani hoɓɓasa, yana wani tinkaho, Allah ya ƙyale shi ne. Amma da zarar lamarin Allah ya zo baka iya ko motsi, ko ka motsa banza ne. Fakasafna bihi wa bidarihi al-arda fama kana lahu yansurunahu wa ma kana wa kenan? Karuna. Karuna da ya takama da cewa shi mai dukiya ne, Allah ce to da gidan da dukiya a halakar da su, ƙasa ta haɗe su. Domin ƙa'ida Allah, duk abin da ka saɓi Allah da shi, da shi zai ma azaba. An fahimci nan karatu? Da Fir'auna ya yi girman kai da menene? Ruwan teku. Ya ma ce ne? Alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ba ni ke mulkin Misra ba? Tekun nan ma ba ƙarshen iko na yake ba? Ko ba ku gani ne? Na mallaki tudu, na mallaki ruwa. A ina ka halakar da shi? A ruwan. Duk abin da ka sabi Allah da shi, da shi zai ma azaba. Allah ya ce hunalikal wilayatu lillahi alhaq. Kuma hunalikal wilayatu lillahi alhaq. Huwa khairun thawaban wa khairun uquba. Hunalikal wilayatu lillahi alhaq. A nan wani akwai karatuka da dama malaman ƙira'a. Akwai dai masu karantawa walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira hunalik. Sai a fara da alwalayatu lillahi alhaq. An fahimci wannan karatu? Akwai masu karantawa walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira hunalikal walayatu lillahi alhaq. Ta ji wannan ko? Akwai masu karantawa lam takun lahu fi'atun yansuruna min dunillah wa ma kana muntasira hunalikal wilayatu lillahi alhaq. Haqu. Ina ma fahimci wannan, kuma kowace da fasararta. Idan ka fara ɗauka wanda ba su tsayawa sai an zo kan hunalik ɗin. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni Allah wa ma kana muntasira hunalik. Hunalik sai zamanto zarful makan. Sai zamanto zarful makan. A duk sauran kirawoyin hunalik na zarful zaman ne. Ɗaliban lugha ko? Akwai zarful makan, akwai zarful zaman ko? Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni Allah, bai da jama'ar da za su taimake shi kuma bayan Allah. Wa ma kana muntasira hunalik, shi ma bai iya taimakon kansa a wannan wurin. Kaga zarful makan da yake nan a wajen wannan lambun nasa bai iya taimakon kansa.
An gama da wancan kira'a din. Sai hunalikal walayatu lillahi alhaq, yadda ke rubuce a gabanka. To a wannan lokacin ba, ka ba wancan wani ba, zarfin zaman kenan. A wannan lokacin, wani lokaci? Lokacin da azaba za ta zo wa mutum, to walatu lillahi alhaq, jibintar lamari ga baki ɗaya da soyayya na komawa ga Allah ne wanda yake shine sarkin gaskiya. Ko da kafiri ne ga azaba, to bai son kowa sai Allah lokacin. Falamma ra'aw ba'asana qalu amanna menene wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Suratul Ghafir. Allah ce a lokacin da kafirai suka ga azaban mu, to ce mun imani da Allah shi kadai. Kaga walatu lillahi alhaq wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce duk shirkar da ake yi da yake azaba ta zo. Lokacin da Allah ya halakar da Fir'auna, hatta idza adraqahu al-gharq qala amantu menene annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Duk wanda azaba ta zo mai sai mai da lamari ga Allah, shine hunalikal walayatu lillahi alhaq. An fashe nan karatu? Sai hunalikal wilayatu lillahi alhaq. Hunalikal wilaya, a wannan lokacin iko da cewa a yi a yi, a bari a bari, to na Allah ne shi kadai. Wilaya kai kenan sai zo daidai da limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahhar. Sai zo daidai da almulku yawma idhil haqqu lirrahman wa kana yawma alkafirina asira. A wannan lokaci iko da umarni zai koma ga Allah shi kadai, wannan kuma ikon nasa na gaske ne. Thumma ruddu ila Allahi mawlahum alhaq ala lahu alhukmu wa huwa asrarul hasibin. Kun gane fasarar? Sai Allah ce wa khairun thawaba, Allah shi ne mafi alkhairin masu ba da lada. Oh, akwai mai ba da lada banda Allah ne? To in ma akwai irin to shi Allah da shefi balle babu. Ya kama zancen ne akan to in ma kana da wani wanda zai baka lada, to ka san ni biya nawa ladan ita tafi. Dan mutane suna abubuwa ba dan Allah ba. Wani in ka je na karkar su sugura da kubura ba dan Allah ba ne ba. So yake wani alhaji ya ji ya bashi ɗaya shi ɗaya shi. Ci kai wani akwai kalkala kaji ga ɗiyata ta gama jami'a, ya zo ya aura. Shi hadafinsa kenan. An biya shi ko? To wannan biyan yaya? Da daɗi? Aha, ya ba daɗi. An ba shi ɗiya su kutum? Na? An ba shi me? An ba shi aiki. Ko ba shi aiki ba? An ba shi aiki. Shi sa Allah ta khairu thawaban. In ma ko wani mai biya to na biyan shi ya bi. Domin ni in na gana wasan ce ma a dinga baka ladan ma ba lissafi. Kuma ƙa'ida ne in kai ɗaya sai baka 10. Wani ma lullunka mai. Sai Allah ya ce wa khair menene? Wa khairul uquba. Kuma Allah subhanahu wataala shine makoman bin sai fi komai alkhairi. Duk wanda zaka bi ba Allah ba, ko da zaka samu alkhairi, to alkhairin bai kai makoman mai bin Allah ba. Domin shi mai bin Allah tun a nan duniya sai Allah ya ɗaukaka shi. To balle kuma ranar alƙiyama, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan, mulki za ka gani irin da baka taɓa ganin irinsa ba. Kisan kana da hankali, kana da wayo, ka bi Allah. Man ata Allah atahu kullu shay'in. Duk wanda bi Allah komai zai bi shi. Sai Allah ya ce mai
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا خير أملا.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama wani bayani da aka kwashe ko yanzu wa ya ci nasara, muminin ko kafirin? Mumini. Tun a nan duniya Allah ya gaskata shi. Ina fata fahimci wannan. Ladansa kuma na can lahira yana jiransa. Shi ko kafirin nan tun a nan duniya ya gane cewa bai da wayo, ya gane cewa shayi ruwa ne. Ina fata fahimci wannan. Allah kare mu da kare su. Eh, wai da ba wanda bai san shayi ruwa ba ne ba. A'a, tsabakin balaga ce ta magana. Ba fahimci na karatu balaga ce. Dama kowa san shayi ruwa ne, amma in ya ga haza zai ƙara ganewa a kare karatun. To sai Allah ya ce wadrib lahum mathalal hayatid dunya. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, to buga masu misalin rayuwar duniya baki ɗaya. Ba dai kan duniya ake targima ba, ko ba kan ta ba ne ba? A rayuwar mutum yanzu kaji ana gaba kan duniya ne, ba dan addinin Allah ba, sai kan duniya. In kaji mutum ya kasa zama, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, kan menene? Duniya ce. Da yawa ma sai ka ji mata ta raina mijinta kan me? Kan duniya. Dan bai da kuɗi ne? Yana kuɗi za ta raina shi ne? Yana kuɗi duk abin da sai ta ce sadakallahu lazim. Ko majalisa ake irin na hira ɗin nan, in ka ji kana magana ana kushe ka, ba ka da kuɗi ne. Eh, mutane sun lalace. Kai duka abin da ka kuɗi to ba haka ba ne ba. Wai ba sa ka ina masa ce ba haka ba ne ba, dan dai laifi baka da kuɗi. Amma kana da kuɗi, ko da ƙarya kai sai a ce Allah akbar, wani bayan sai sa Alhaji kuma ƙarya kai ba. Wai ba a ganin mutunci mutum sai da kuɗi. Wannan lalacewa ce fa ta same mu jama'a. Tun da Allah ya halicci kuɗi suna da daraja, suna da kima, amma gaskiya ba su kai kima da muka ba su ba. Gaskiya magana kenan, fi sabilillah. Yanzu ko malami ne fa in ya tashi a masallaci, inda ba kuɗi ya gare shi ba, kan ya gama faɗin inna alhamdulillah duk sai su watse. Dan Allah yanzu kuma kanku adalci. Wai da ya fara inna alhamdulillah na madu, wannan sai ɗauki takalmi sai ya can, wancan sai so sakiya sai can, wancan sai cire waya kamar ana kiran shi a waya. Wai zai dame su ne kawai. Amma da san ya gama wa'azin zai ci abi kowa da 200 ko 500 500, wallahi har waje sun shigo ciki. To wannan wani lalace ya same mu saboda Allah, fi sabilillah. Allah ya sauwaƙe. To shine Allah ce wa darib lahum mathalal hayatid dunya. Ya Rasulullah, a buga musu misalin rayuwar duniya gabaki ɗaya su ga yadda take. Kama in kaman ruwa ne fa, anzalnahu minas sama'i, muka saukar da ruwa daga sama, faqtalata bihi nabatul ard, sai ainihin tsirran ƙasa suka cakudu da wannan ruwan sai suka tsiro. An fahimci wannan? Fa hasba hashiman, kan ka ce kwabo wannan amfanin gonan sai waye gari ya bushe, tadruhur riya, iska na kaɗar da shi. An fahimci wannan? Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah mai iko ne bisa dukan komai. Misali ne Allah ya buga a taƙaice, amma akwai karatu da yawa ciki. Kullum idan Allah ya zo buga misalin duniya, da ruwa yake buga misali. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها سقيا أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. سورة يونس. Haka nan da ya ɗauki duniyar ya mata saiti a suratul Hadid. Ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal wal aulad. Sai ce menene? Kamathal ghaythin, ruwan sama, ajabal kufara nabatu thumma yahiju fatarahu musfara thumma yakunu wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To me yasa Allah ke kwatanta duniya da ruwa? Eh, yanzu da zaka ɗauki ruwa yanzu ka zuba a ƙasa, in ka dawo gobe zaka tarar da ruwan ya kai? To haka rayuwa take. Yanzu nan ne za ce baka, shikenan. Yanzu nan ne abin da aka baka za a ce ba shi. A ka duba mana, sati 2 da suka wuce akwai wanda su ne 'yan adawa, Akwai masu mulki. Yanzu ba masu mulki sun koma su ne yan adawa, yan adawa sun koma su ne masu mulki. Duniya kenan ba, iyakarta kenan. Kisa Allah ke ba da misali da ruwa. Kuma ka duba ruwa, idan ka zubar da ruwa yanzu za ka ce test rate, ƙarya kake. In ga dama sai yi nan sai yi can. A ga ma rayuwa cewa haka za ta kasance ba, ba kullum za ka ga daidai ba. Wata nan za ka ga yayi nan, wata nan sai ta yi nan, wata nan ka ga da kyau, wata nan ka ga ba kyau. Duniya fa kenan, iyakarta kenan. Allah ce kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka sauka daga sama. Kuma ka duba, akwai wanda zai shiga ruwa ba zai jike ba? Kana da nakalin da za ka shiga ruwa ba za ka jike ba? Ta haka duniyar ba yadda za ka shigo ta ka hita ba tare da ka samu matsala ba. Na cikin kunan waye shekara 2 bai samu matsala ba? Shekara 2 a jere ba matsala ko ɗaya da ya samu, ko da gidan shi ko a kasuwa ko wajen hawa express bai samu matsala ba. Ƙarya kake, rayuwa kenan. Anzalnahu minas sama'i, muka sauka da shi daga sama, faqtalata bihi nabatul ard, tsirran ƙasa da ƙwayoyin da aka shuka, ƙwayar gero, ƙwayar dawa, sai suka cakudu da ruwan, sai suka tsiro. A lokacin da aka samu ruwan sama ga amfanin gona, amfanin gona ya fara tasowa, akwai ban sha'awa ko ba ban sha'awa? Yabanya ta yi me? Ta kyau, sai ganta koriya malam. Sai ka je goma na cewa mu Allah kai mu baɗi noman rago kenan. Da ya ga amfanin gona wani ya yi kyau. To abin da ke burge ka ɗin nan, to na baka wata 3 nan gaba. Nan gaba fa asbaha hashiman, sai waye gari kuma ya bushe. Ba ka da ba? Inda ke koriya sai ka kuma karan ya bushe kuma. In ba a zo aka girbe ba, ta zuruhur riya, sai iska ta zo ta dinga kabawa. Ko ba ka da ba? Tana kadawa. An tashi aiki kamar ma ba a yi ba. Haka duniya ba take. Duk yadda kake ganin yau kai kana samu kana jin daɗi, duk inda za a taro kai za a fara kira. To wata nan fa kana ji kana gani ba za a kira ka ba. Ko ba mutuwa kai ba. An daina yayin ka ne. Domin ita duniya ɗauka take tana ajiyewa. Eh, da ba ce tana da ajiyewa a hankali da sauƙi, jefarwa take. Sai ta jefar. Yanzu duk wanda ake masa jiniya a yau ɗin nan, nan da wata 2 sai mutum ya ce ba ka san ma wucewa ba jiniyar. An daina yayinsa. In za a kira shi yanzu ba za a ce His Excellent ba, ba His Excellency babu, kuma honorable duk babu. Sai dai ya zo ku zauna tare da shi akan kwalbati. Sai shigin labari. Ta baka labari, ta baka labari. Babu mulkin, babu. To duniya fa kenan jama'a. Amma sai kai mamakin mutane ma an ɗauke ta da hannu biyu biyu. Kowa ya dole wai duniya ita ce akbar. Kowa ita yake so, ita yake nema. Yo me yasa ma a raina mana wayo? Akan me? Akan duniya. To wallahi ba zan yadda ba. Ko Annabi Isa zai dawo ne? A dan kai zai dawo kan duniya din? Allah ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah mai iko ne masa dukkan komai. Sai Allah ce to za ka ji bari amma karatun ta natsu. Almalu. Ko ba ita ce ba? To dukiyar nan ba. Wal banuna da aya da kuke ji da su, to zinatul hayatid duniya, kayan kyale-kyale ne kawai na rayuwar duniya. Ko dai su kare su bakku ka kuma abin tausayi. Na taɓa baku labari, ina cikin mota, wani mutum ya taho kan mashin, ni na taho cikin mota ta, sai na ga daga nesa yana ta haka, ya riƙe mashin na hannu ɗaya yana ta haka. Kai sai na fakin, to zai ja min. To kai daga wanda ke haka kan mashin, ka san abin ya riga kwanci. To haka take duniya. Duk wanda ya kuskure ya ɗora zuciyarsa a kanta, wallahi sai ta kai shi ta baro shi. Sai ka mutum na tafiya yana haka shi kadai. Allah kare mu da kariyarsa. Shi za ka ɗauki ranka kama ka mata malam. Eh, ka bi ta sannu sannu. Ko da ka samu, ka san yau gare ka ne, gobe ga waninka. An fahimci nan karatu? Kai abu alkhairi. Idan Allah ya sa dama ta samu gare ka, to ka dama. Sai ka dama kuma da kyau.
A fice da karatu. Amma dama ta samu baka dama da kyau ba, to wallahi kamar za a dame ka. Allah kare mu da kariyarsa. To Allah ce duk wannan fa kawai wake dai fa kayan kyale-kyale ne na duniya fa, mai gushewa ne, ko dai su taisa bakka ko ka ka bar su. Yara ma duk sun kosa ka mutu, ko ba kake ba? Shi tsohon nan yaƙi a wannan wala yaƙi motsa, wai ka danne musu kaya. To ai ba koya musu addini ba, dole su ma mummunan fata. Inda ka koya musu addini, in kuɗin ka kai na ɗan gudu za su fata ka mutu ne? Bar ma sai su kawo masu baka. Ta ba koya musu addini ba, ka ce addini talauci yake sawa, ka ce duk malaman ne duk talauci ke damun su, kakanka ne talauci ke damun shi, ba dai mu ba. To sai ka ji yara na cewa to tsohon nan fa ya ƙi kaucewa bai ba mutane wuri. Duk ran da ya mutu kuma wallahi murna suke. Da an sauri aka kai shi aka dawo sai ka ji to kowa na cewa to ni fa wancan gidan fa bakin kasuwa wato ni fa ni wannan fa zan kama wallahi. Kuna cewa ni gidan na kwanan gangariya ni shi zan ɗauka. Suna raba tun ma ba ba su ba. Ba abin da ya dame su. Ka cika da imani ka mutu da raba bai dame su ba. Zinatul hayatud duniya. Dan Allah yana da daɗi mutum na da kuɗi ko baya da daɗi? Da daɗi ko? Waye zama tambaya cikin kuɗin? Waye mai kuɗin da ke ya san daɗin kuɗi cikin ku? Waye? To kai abokin ka nuna ka ce kai za a nuna. A sha akwai kaya kasa kenan ko? Kuɗi suna da daɗi don za ka yi magana a saurare ka, za ka ci abin da kake so, ko da ku ba lokacin da kake so ba. An fi nan za ka hau mota nawa da kake so, ka yi gida na ban mamaki ko a dinga kwatance da gidanka ko ka auri mata kyawawa ko ba ka nan ba ne ba? To sai me kuma? Yasa ce zuyina lin nasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati menene wal khayli musawwama wal an'am wal arth tace menene wallahi me to bi gaba ka ji. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum. Sai da lissafo da mata da gidaje da motoci da waye da waye, duk shi kuke so ko? To ga masu akwai abin da fi wannan alkhairi, shine bin Allah subhanahu wataala. In ka bi Allah ba a daina yayinka. In ka bi Allah ba a daina yayinka. In yan duniya sun daina yayinka, in lahira suna yayinka. Kisa ce zinatul hayatid duniya. Sai Allah ce wal baqiyatu salihah, ayyuka na ƙwarai masu wanzuwa, khairun inda rabbik, su ne mafiya alkhairi wajen Allah ma da cinka ba kuɗinka ko ƴaƴanka ba. In ka je lahira ka ce ya na kawai da duniya ka ce miliyan 1000, sai a ce wuce aljanna? A'a, bayani za ka yi. Ai sai ka bayani da aka samu da aka kashe. Min aina iktasaba wa fi ma anfaqa. Ka ta shankali ne. To amma me zaka zo da shi baka da matsala? Shine baqiyatu salihah, ayyuka na ƙwarai masu wanzuwa. Malamai sun yi bayanai da dama kan mene ake nufi da baqiyatu salihah. Abdullahi da Abbas da Almajin Sa'id bin Jubair suka ce salloli guda biyar. Sallolin da kare na guda biyar ɗin nan da ke so da kyau, ka dinga su cikin jami'i. Ba za ka gane amfanin su ba sai ka zo cika, sai ka zo mutuwa. Ba za ka gane amfanin su ba sai ka shiga kabari. Ba za ka gane amfanin su ba sai ka tashi gobe alƙiyama. Hadisai da dama daga Abu Huraira da Abu Darda da Abu Sa'id al-Khudri da Aisha ta manzon Allah duk suka tabbatar cewa baqiyatu saliha su ne kalmomin nan: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Imam Tirmidhi rawaito hadisi, Imam Albani ya hassana hadisin. Manzon Allah zo wuce kusa da wata bishiya, gayyakin bishiyar sun bubbushe haka nan. Manzo Allah sai ya ɗauki sanda sai ya bugi bishiyar. Sai me zai faru? Ganyayyakin sai suka dinga zubowa. Manzo Allah ce innal hamdalillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar tusaqid dhunubul abd kama tasaqid warqa hadhihi shajara. Manzo Allah ce faɗin alhamdulillah Da subhanallah da la ilaha illallah da Allahu akbar suna kakkabar da zanuban bawa yadda waɗannan ganyayyakin suke kakkabowa. Ba kun ga suna kakkabowa ba? Haka suke kakkabar da zanuban bawa. To wani zai kwana 10 ma bai ce astaghfirullah ba, balle subhanallah. Wai shi abin da ya dame shi ya dame shi, kawai sai dai zo na kawai ya kore ido ga shi. Lafiya ce na ba lafiya. Kai bawan Allah ka maskara. Imam Ibn Majah ya rawaito hadisi, Imam Albani ya inganta hadisin, ba hasanawa ba, ya inganta shi, ya sahaha shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wucewa sai ga Abu Hurairah da durƙushe. Abu Hurairah, me kake yi? Yace ina dashe ne, ina dashe. Manzo Allah ce Allah unabbi'uka bi ghirasin khairun min zalik, bana baka labarin dashen da yafi wannan alkhairi ba? Kaga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, kowace ka faɗi ciki yugrasu laka biha shajaratan fil janna. Kowace ɗaya ka faɗi cikin su za a ma dashen itace cikin aljanna. Jin ka kawai take ka zo ka shiga aljanna. Su ne baqiyatu salihah jama'a. Wannan askar din malaka daga yesu lailan wa naharan, ko ka samu sauƙin lahira, balle ma a samu duniya ma, billahi la ilaha illa huwa. Babu wanda zai riƙe karatun Qur'ani da askar bai samu sauƙin duniya ba. Ka gane karatun ba cewa ne zaka kuɗi ba, don duk hankalin ku kuma wajen kuɗi. Sauƙi aka ce zaka samu na rayuwa. Allah zai kawo ma sauƙin rayuwa, zaka samu wadatar zuci, mata ka ta dinga kwanta ma da hankali, yayanka suna maka biyayya, mutanen unguwa lami lafiya, tsakaninka da Allah lami lafiya. Kana mutuwa mala'iku na haba haba da kai. Amma ba karatun Qur'ani, ba qiyamul laili, ba azumin nafila, ba askar, haka nan kikan kamar bulo kake zaune. Hawa waya ai kowa ya zai hau shugabancin ƙasar nan ba za ka ji sauƙi ba kai. Kai ba za ka ji sauƙi ba. To ai bai ba da sauƙi shine Allah ko? To kai ba za ka ji ba. Shine Allah ce khairu inda rabbika, shine mafi alkhairi idan Allah maliccinka, wa khairun amala, kuma shine mafi alkhairin abun guri. Dukkan mu muna da gurace guracen mu. Wani da ka tambaye shi me kake so, ce so da kake shekara 120. To kai sun mai nakun ba da zalika. So za ka yi. Wani kace kai me kake so, ce kai ni ba abin da yawa, gaskiya da yawa. Da dai samu kaman wani gida estate haka nan kaman fegi 10, kaji mahaukaci. Me za ka yi da fegi 10 in ban da hauka? Samu fegi 10, in samu kaza, in samu kaza, in samu kaza. To ba shi ne mafi alkhairi ba. Khairun amala, mafi alkhairi abun guri shine abin da zai amfane ka gobe alkiyama. Duniya in ta samu masha Allah, in ba ta samu ba alhamdulillah ala kulli halin. Kada ka yadda a biyu babu, ba ka ga tsuntsu ba ka ga tarko, kai baka samu duniya ba kuma lahira baka kama ta ba. A'a, yi ƙoƙarin samun duka guda biyu, in ba samu ba saki duniya ka ba lahira, dai ta mai karewa ce. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Za mu tsaya kana insha Allah ta'ala, da yadda Allah kai rana ta kuma Allah zai kai mu da kiyama masu kutun. Wa yawma nusayyirul jibala, sai ga watar al'ada menene barizatan. Muna ganin za mu hakura da tambayoyi kuda guda uku ne kawai, sauran sai mu hakura da su insha Allah. Malam, ka ce bai halatta mai aqida sunna ya auri ta auri wanda ba ahli sunna ba. To duk wanda suke zuwa wajenta ba ahli sunna ba ne ba, kuma ana ta yi mata surutu ta ƙin aure. To malam, za ta iya bari sai ta samu ahli sunna? A ba za ta iya bari ba ne ba, dole ne ta bari. Ai ba ni nace ba, Qur'ani ya ce al-khabithatu lil khabithin wal khabithuna wat tayyibatu wat tayyibuna. Qur'ani faɗi, ba ni faɗi ba, ni na faɗi ba. So dole ne, ba wai za ta iya jira ba ne ba. To wasu da ke zuwa wajen ta ba dan Allah suke zuwa wajen ta ba, ba ga nasu ƴaƴan ba, me ba sa zuwa wajen su? Eh, neman ƴan mission ne badda musulmi. An fice na karatu, neman su aure ta ne su maida ta can a ƙara yawa. Sarkano ba shi halatta. Kuma duk surutun da ake na wanki da surutun mutane, mutane ke kallo ko abin da Allah ya ce an dare ba surutun ba. Mutane su akwai su da sa ido sana'a banza. In ka biya mutane ba sai su kai ka su baro ka. Allah shirya mu shi na addini. Kuma wai wa ya ce ita kada ta nemo ne wai? Na'am, wa hana ta nemo Ahlus sunna? Ba su zo ba, to ki nema.
Ko laifi ne? Duk ba ga kuna ma? Yanzu kan haka ne maka ba za ka ba? Za ka ko? To ka ba shi. Kai. So tun ne ma kawai insha Allah ta'ala ga nan bila adadin. Da dan Allah kuma sai amsa kira. Rashin tayi shike sa bar menene? Yawwa. Mutum ne ya kira sallah a masallaci, sai wata rana ya kira sallah da liman ya zo, ladanin zai tada kama, sai liman ya ce ya jira, ya balaga shi bata kai ba. Kuma malam ladanin ya kai wajen shekara 18. To ya abin yake? A shi limamin ne balaga shi bata kai ba. Eh, balaga ilimin shi bai kai ba shi limamin. Amma a musulunci ko na shekara 7 ba sai tada kama ba, kuma sallah ta yi. Eh, shi ne ilimin shi bai balaga ba. Allah ya sauwaƙe. Kuma mala ta fi da addu'a za mu fara jarabawa waye Allah ba da sa'a. Malami ne wanda na rubuto takarda cewa iyalina ba ta lafiya sakamakon yawan bari. Yanzu haka Allah ya ba ta lafiya, amma ta samu juna biyu. Ina neman addu'a Allah ya sauke ta lafiya da sauran al'umma musulmi baki ɗaya. To muna fatan Allah ya sauke su lafiya, duk masu neman haihuwa Allah ya ba su masu albarka. Malam ya taimaka mani da fassarar wannan karatun na Sahih Bukhari. Wa kana shaykhuna yajlisu idza menene idza rafa'a ra'sahu min, wannan karatun juma'a kenan ai. Yace wa kana shaykhuna, shi limamin namu, yajlisu yakan zauna, idza rafa'a ra'sahu min as-sujud, idan ya dago kai daga sujjada, qabla an yana hada ila rak'atul menene fi rak'atul ula, kafin ya miƙe. Idan ya gama sujjada raka'a ta farko yakan zauna sannan ya miƙe, shine me jilsatu istira. Yana koya mana yadda manzo Allah ke sallah ne ko hadisin Malik bin Huwairith shine fassarar. Ta yi haƙuri, mun riga mun ci lokacin mu. Allah ya gafarta mana zunuban mu, Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shine addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kumbinta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya Allah ka iya mana, abinda fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.